In kana so Allah ya karɓi addu'arka, ya karɓi ibadarka, yi ƙoƙari ka rinka ƙoƙarin cin halal, yi ƙoƙari ka rinka ƙoƙarin shan halal, sanya tufafi na halal. Wannan da shi mala'iku suka ɗare ka, da sun roƙa Allah yake ba su, saboda su babu wani abu na haram a tattare da su, la a abinci wa la a abin sha wa la a tufafi. Hasali ma su ba sa ci ba sa sha. Da haka batun a ce sun ci haram ko sun sha haram bai taso ba. To kai ma yi ƙoƙari ka kwatanta, duk da kana ci ɗin, amma zai yi ka ci halal, to dage ka ci halal ɗin. Domin cin haram, shan haram, sanya tufafi na haram yana sa ko kayi addu'ar Allah ba zai karɓa ba, ko kayi ibadar ba zai karɓa ba. Thumma zakara ar-rajula yutilu as-safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram fa anna yustajab la. Manzo Allah ya faɗi ga wani mutum yana aiki tukuru wajen bautar Allah, ga tsananin buƙata, ga magiya, ga naci, ga kankan da kai ga Allah. Waɗannan duk dalilai ne da ko ɗaya daga cikin su ka makalkalewa Allah zai iya amsa maka. Amma shi ya tara da yawa, ga tawassuli da rububiyya, ya rabbi ya rabb, ga kiyaye adabu du'a, raf'ul yadaini ila sama, yana ɗaga hannu zuwa sama, ladabi ne na addu'a shi ma. Amma tare da haka Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda akwai mawani, abubuwan da za su hana. Domin kafin Allah ya karɓi ibadarka sai ka cika sharuɗa kuma ka guji abin da yake rusa sharaɗi. To da haka nan shi ya cika sharuɗa amma bai guji abin da zai rusa sharaɗi ba. Me abin da zai rusa sharaɗin? Shine mu'amala da haram. Mashrabuhu haramun, malbasuhu haramun, ghuziya bil haram. Sai manzo Allah ya ce fa anna yustajabu la. Ta ya za a amsa masa? Ba za a amsa ba. To da ka ƙoƙarin kwatantawa na kamanceceniya da mala'iku cikin ire-iren wannan abin yana jawo Allah ya amsa addu'ar bawa. Wa hudurul qalbi, da tara zuciya da hankali waje guda yayin addu'ar. Wal iqbalu ala Allah fi kulli halin, da miƙa wa Allah wuƙa da nama a kowane yanayi. Ka ji cewa ba mai iyawa sai Allah, amma kana jin wani ma zai iya, amma dai bari ka raba kafa ka roƙa wajen Allah, to kayi abaza, Allah sai ya baka da wancan. Shi ba a raba masa kafa. An gane ko?